Ce malam, ni dai tambayar da nake da ita ita ce, na farko dai na ji malamai sun ce babu gado tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. To ni na kasance da ba musulmi ba ne, amma yanzu Allah ya azurta ni da shiga musulunci. To mahaifina yana da dukiya sosai kuma ya rasu, sai aka kirawo ni domin in karɓi gado na da ya bari. To malam, zan iya karɓa tunda tsari ne na wasiya, zan iya karɓa in amfani da shi ko zan iya karɓa in bayar a yi aikin musulunci? Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam wa sunan shi?
A ba su.
Okay.
Faɗi suna.
To ala kulli halin, bawan Allah, muna taya ka murna da Allah madaukin sarki ya sa ka shiga addinin musulunci. Abin da ke so ka gane shine babu gado tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Su kuma waɗanda ba musulmai ba, ba gado suke yi ba, ba sa gado. Abin da yake will ne, will shine wasiya. To idan ya rubuta will ya bayar, ai ba gado ba ne. Saboda ka karɓan kayanka za ka yi ka more, amma kai in ka mutu raban gado ake yi. Musulunci raba gado ake, to ba za a raba da wani wanda ke ba musulmi ba. Amma wancan tunda will ne an rubuta an bayar, za ka karɓa, ba gado ba ne. Yawwa, saboda haka wannan ita ce abin da ni na fahimta. Kuma za ka karɓi kayanka, za ka yi kuma duk abin da za ka yi da shi. Kamar mutum ne, domin wanda ba musulmi ba zai iya maka kyauta, kuma ba bai sai ma kai dan uwan shi ba. Kawai kana zaune, makwabcin shi ne ya ji daɗin zama da kai, zai iya rubuta will ya ce in na mutu a ɗauki dukiya ta kaza a bawa ne. To ai ba aka ce gado ba ne, su ba sa gado kwata-kwata. Gado ta ɓangaren ka ne, amma ta ɓangaren su ba gado ba ne. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.